Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wani sabon babi na cacar baka ya buɗe a shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan tsakanin jam'iyyar APC mai mulki da kuma jam'iyyar 'yan haɗaka ta ADC, wacce ta gudanar da wani gangamin karɓar 'ya'yan jam'iyyar Labour a birnin Ikon jihar Legas. Yayin da gwamnatin Kano ta ƙudiri aniyar tabbatarwa da ƙananan hukumomin jihar 'yancin cin gashin kai, wani masanin dokokin ƙasa Usman A. Aliyu na ganin bayan tiya akwai wata cacar, domin tubalan demokuraɗiyya ba za su taɓa tabbata ba har sai an baiwa fannin shari'a da na majalisar dokokin jihar tasu damar cin gashin kan. Shi kuwa wani kwamiti a jam'iyyar APC karamar hukumar Kumbotso ya sha alwashin samar da haɗin kai da kuma daidaito tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da ke yankin gabanin zaɓen 2027. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Takaddama kan kujerar mulki a Najeriya tsakanin masu fafutukar nema mata makoma a kakar zaɓen 2027 na ci gaba da zafafa, tun bayan da wasu cikin jam'iyyun hamayya suka amince da yin ƙawance cikin jam'iyyar ADC da nufin kawo ƙarshen mulkin APC. A gefe guda kuma jam'iyyar PDP da mulkin ƙasar ya subuce mata a 2015 na fatan farfaɗo da martabata idan al'ummar ƙasar. Har ma dai a mataki na kunshin shugabancin jam'iyyar ADC, kamar yadda watakila aka ji a makon da ya gabata, tuni hukumar zaɓe ta INEC ta amince da sunan Sanata David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar da ragowar masu dafa masa a mataki na ƙasa, in baitin shugabancinta a mataki na jihohin da jam'iyyar ta ce tana kan tattaunawa kafin a kai ga miƙa wa hukumar ta INEC. Wannan gadami da jam'iyyar ke kai a zahiri wani ci gaba ne, musamman ta fuskar samun damar kewaya sassan ƙasar nan da nufin haɗa kan mambobinta, gabanin samar da shugabancin jihohin da kuma baiwa zawarawan da za su tsaya takara a babban zaɓe damar fafatawa. Ko da a ƙarshen makon da ya gabata jam'iyyar ta ADC ta gudanar da wani gangami na ƙaruwar magoya baya daga jam'iyyar Labour, waɗanda suka yi sauyin sheka cikin jam'iyyar ta 'yan haɗaka a birnin Ikon jihar Legas. Taro ne da ya gudana ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Osun kuma sakataren riƙo na jam'iyyar ADC Rauf Aregbesola, wanda cikin jawaban da ya gabatar yake kalubalantar gwamnatin jam'iyyar APC da laifin jefa al'ummar Najeriya cikin kunci da tsadar rayuwa. Yana mai tuhumar gwamnatin da cin amanar 'yan ƙasa ta hanyar gaza cika alƙawurkan da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. A don haka ya buƙaci 'yan Najeriya da su baiwa ADC haɗin kai don ganin an kawo ƙarshen matsalolin da suka yi musu ƙawanya. Sai dai da alama wannan ƙalubale bai yi wa APC daɗi ba, da har ta kai ga sakataren yaɗa labaranta na jihar Legas Mogaji Seyi na mai da martani. Yana mai mamakin jin cewa wai ADC ce za ta kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar APC, wanda a ganinsa tamkar wuƙa tsohon gwamnan jihar Osun ɗin ya ɗauka yake birmawa cikinsa hadani da irin gatan da APC ta yi masa a rayuwa. Domin kuwa a cewar Mogaji, da alama Aregbesola ya manta da yadda ya ce sha ya tada kai da jam'iyyar APC, wace ita ce ta bashi kujerar gwamna baya ga mukamin ministan harkokin cikin gida da gwamnatin jam'iyyar ta naɗa shi. Sai dai daga nazarin da masu tattara alƙalman siyasa suka yi kan wannan takaddama na ganin tabbas gazawar da gwamnatin APC ta yi cikin shekaru 10 da karɓar mulkin ƙasar wata babbar dama ce ga 'yan hamayya na kifar da gwamnatin. Dalili kenan da Comrade Al'amin Albarra ya zo ɗauke da wasu ƙarin hujjojin da al'ummar ƙasar ka iya yi wa jam'iyyar APC tawaye a babban zaɓen da ke tafe.
Tunda in aka duba duk alƙawarurrukan da jam'iyyar ta yi da shi kansa shugaban ƙasa ɗin, duk wannan alƙawarurruka ba su cika ba, ba su ma kama hanyar cika waɗannan alƙawarurrukan ba. Musamman ka kalli harkar ilimi, an samu koma baya, harkar tsaro kullum nan ma ana ƙara samun koma baya, hatta shi kansa tattalin arzikin ƙasa yana ƙara samun tawaya ta hanyar jefa al'umma 'yan ƙasa cikin baƙin talauci sakamakon cire tallafin man fetur da makamantan abubuwa da yawa waɗanda suke nuna cewa muddin aka tafi a haka zaɓen 2027 to alƙalma Sun nuna cewa za a yi wa jam'iyyar APC tawaye, za a iya kifar da gwamnatin APC a matakin ƙasa tarayyar Najeriya.
Idan aka kalli wannan gaza da kake magana da kuma shi waccan magana da shi Rauf Aregbesola ɗin yayi na cewa APC ba ta ci mulki ba, shin kenan ana iya cewa maganar sa akwai kamshin gaskiya a ciki?
Kwarai kuwa akwai kamshin gaisuwa, don in ka duba za ga cewa ana ta samun koma baya a fannin ilimi ɗin da fannin tsaro ɗin da tattalin arziki da sauran abubuwa dai waɗanda suke ƙara jefa rayuwar al'ummar Najeriya cikin baƙin talauci. So akwai buƙatar gaskiya mai kira ga al'ummar Najeriya tun yanzu, lokaci yana nuna cewa akwai kimanin kusan watanni 20, to a sanya wa gwamnati ido sosai, a dinga auna ƙoƙarinsu ko ayyukansu a sikeli. Wannan zai ba da dama in Allah ya kai mu zaɓe 2027 a ba su hisabin siyasa a hannun hagu ko a hannun dama. Musamman mu nan yankinmu na arewa za ga cewa mu muka fi samun koma baya, haka zalika za ga cewa mu ne muke da yawa, mu muka fi kowa yawa. Don haka kamata ya yi mu ci ribar wannan yawa namu, mu dunkule guri ɗaya ya zamana mun ci ribar ƙuri'unmu.
Baka kallon idan aka kalli yanayin yadda ita jam'iyyar APC take karɓar mutane daga jam'iyyu mabambanta, wanda kullum ana ganin kamar tana ƙara samun ƙarfi, baka ganin hakan zai bata damar samun sauƙin lashe zaɓen, kamar da suke faɗa cewa zaɓen 2027 zaɓe ne wanda za su fi ma jin sauƙin lashe shi?
Duk wannan dabaru ne na 'yan siyasa, waɗansu hikimomi ne da ake faroto, waɗansu a yi amfani da mukamin gwamnati da kuɗaɗen gwamnati domin ganin cewa wai jam'iyyar tana samun rinjaye. Duk wannan ba abu ne da yake tabbata ko yake bayyana a yayin zaɓe ba. In za a tuna irin wannan ai ta faru a shekarar 2015 jam'iyyar PDP, inda kuma daga baya kaga jam'iyyar ta kwashi kashinta a hannu.
Comrade Al'amin Albarra kenan, guda cikin masu fashin bakin siyasa a Najeriya. Ɗaukar matakin janye tallafin man fetur da gwamnatin APC ta yi tun a ranar kamar rantsuwar mulkin jagaban dai, kamar yadda aka sani, na matsayin wani mabuɗi na kukan da 'yan ƙasar ke yi akan gwamnatin. Sakamakon tashin gwauron zabi da farashin man fetur ɗin ya a faɗin ƙasar. Har ma dai a iya cewa samuwar matatar mai ta Aliko Dangote a cikin gida ta taka rawa wajen samar da rangwamen farashin man, idan a kwatanta da yadda farashin yake kafin samuwar matatar. Wani tuntuɓe da ɗungushi kan samar da sauƙin shine ƙudurin kamfanin na yin dakon man kyauta a motoci tun daga matatar man har zuwa gidajen man da ke sassan ƙasar nan, da kamfanin zai fara daga wannan rana ta Litinin. Matakin da ƙungiyar dillalan man ta ƙasa IPMAN ke yin lale marhaban, har ma dai a cewar Alhaji Musa Mai Kifi da ke a matsayin sakataren kuɗi a ƙungiyar, akwai buƙatar gwamnatin ta ƙara samar da wani yanayi da farashin man zai ƙara yin ƙasa daga yadda ake sai da shi a yanzu.
Har yanzu muna da buƙatar ya zamanto cewa man ya yi ƙasa da yanayin yadda yake tunani, don duk yadda ya kai da ƙoƙarin cewa ya kawo man ma kyauta daga depot ɗinsa zuwa gidan mai, ba za a sami shi na wannan sauƙin da ake tsammani ɗin ba. Amma dai duk da haka za a samu sauƙi, don damun bambancin da muke fama da shi, misali daga Lagos zuwa Kano bai wuce damun kuɗin mota ₦50 ba ne. To yanzu duk da ma zai saka mota a ce ya ɗauko kyauta ya kawo, abin da za a iya cire maka a cikin bai wuce ₦50 ɗin da kuɗin motar ba. So kaga mu kuma sauƙin da muke nema na man fetur ɗin, kaga ya kamata a ce ya fi maganar ₦50 a cikinta.
Me kuke hasashen ko tunanin zai samar da sauƙin?
To abin da muke tunanin zai samar da sauƙi, sai gwamnati ta shiga ciki, saboda kowa ya riga ya san cewa ana sayar da man fetur ɗin nan ne a farashin da kasuwar duniya take saidawa. Dan duk wannan lissafin da ake mishi, wani naira kurut, naira waye ɗin nan, duk ba shine lissafin ba. Lissafi na gaskiya ya kamata a ce domestic consumption ya zamanto farashinsa daban, da kuma shi international consumption ya zamanto cewa shi wannan yana bin na international price ne. Ka gwamnati in ta shigo za mu sami saukin ya zamanto cewa duk wanda za a sarrafa a cikin gida din ya zamanto shi farashinsa ba daidai yake da wanda za a yi lissafinsa na ƙasashen waje ba. To wannan ne shine zai iya kawo mana sauƙi, ya zamanto cewa an samu saukin da ake tunani.
Idan na fahimce ka, kana nufin gwamnati ta dawo da ba da tallafin man kamar yadda ake yi a baya kenan?
Ba maganar ba da tallafi ba ne a ciki. Duk duniya ana lissafawa a ga menene abin da mutanen ƙasa suka fi damuwa da shi, ta ya za a iya zama cewa an daidaita shi. In ka duba lokacin Yar'Adua ana amfani da gas ai, amma gas ɗin nan kowa ya san lissafin duniya ake masa, amma shi na ƙasa da ake amfani da shi farashinsa daban ne. So maganar tallafi ba ita ce maganar ba, akwai daidaituwar da ake yi wanda wancan na waje zai augmenting din wannan na cikin gida, sai zama don cikin gida 'yan cikin gida sun samu sauƙi a kansa. Maganar tallafi mun yadda tallafi ya tafi, amma akwai 'yan dabarun da ake a ko a lokacin da aka cire tallafi din ma ai ba a daina yin dabarun ba, amma babu tallafi, kowa ya riga ya sani cewa tunda shugaban kasa ya faɗa. Amma akwai 'yan dabarun da ake yi yanda ya zama to cewa man bai tafi ya kai matsayin da ake tunanin zai iya kaiwa, zaman talaka ba zai iya siya ya amfani da shi ba.
Alhaji Musa Mai Kifi kenan, sakataren kuɗi a ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa IPMAN. Sai dai kuma duk wani mataki ko yanayi da gwamnatin tarayya za ta samar da nufin sauƙaƙa wa malam talaka, akwai masu ganin ba lallai hakan ta samu ba matuƙar gwamnonin jihohin ƙasar nan ba su baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai kamar yadda kotun ƙoli ta yi umarni ba. Wataƙila wancan dalili ko waninsa ne ya sanya gwamnatocin Kano da Katsina suka ƙudura aniyar cika wancan umarni ta hanyar aikawa majalisar dokoki sahalewar ƙananan hukumomin tasarifi da kuɗaɗe daidai da buƙatar al'umma da suke jagoranta. Ko da yake a cewar tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure, Honorable Saleh Yahaya Taki, da ya jima yana wannan gwagwarmaya, bai ga abin burgewa a wajen gwamnonin ba. Kasancewar su ne silar jefa al'umma halin kaka na kayan da suke ciki ta hanyar yi wa dokokin ƙasa karan tsaye.
Daman dokar tana nan, ba a ce ku riƙe musu kuɗin su ba. Ba wanda ya ce dan an ce joint account ku haɗu ku yi aiki aka ce ku riƙe kuɗin ko ku ƙirƙiro aikin da kanku. Ba haka ba ne ba. Ba wata doka za ku, daman dokar na nan, ba wani abun burgewa ba ne ba. In kun yi ma duplicating kuka yi, dokar tana nan. Ba dokar ai ta gwamnatin tarayya ce, ta federal ce ta ba ku dama, saboda ba ta jiha ba ce ba. Ce aka kawai ku zaɓe, amma kuɗaɗen su za a sako su ministry. In kuɗin sun zo su tafi wurin su, albahin in suna son aiki, lokacin na son aikin da ya fi ƙarfinta, ita za ta rubuta da kanta, aiki ya fi ƙarfin mu, jiha ki shigo. In kuka shigo, abin da kuka da aka yi, ku ce ga abin da za su ba da, su riƙa ɗauko kuɗin da kansu na da muku da su. Ba ce aka ku yanke ba, kuma ba dan Allah kuka ba da ba, sai da abin ya yi rauni, sai da kuka yi wa talakawa ciwo, kuka make talakawa, talaka bai iya tashi, bai iya cin abinci, bai gane gabas da yamma, kuka magauta shi, kuka lalata ƙasar. Yara sun shiga satar waya, sun shiga kashe-kashe, sun shiga daba, sun shiga alhajin bola. Dan ƙaramin yaro da zai tafi firamare yana alhajin bola, yana bin bola, yana ɗaukar tsummuna. Sai da kuka yi mutane illa, kuka yi raga-raga, kuka lalata rayuwar mutane ne yanzu za ku zo. Kuma ni na san sirrin, ba yin ku ba ne, ai shugaban ƙasa ne ya ce kuɗaɗen da yake baku yayi yawa, da gane lokacin ganin murin yayi yawa, yake nema ya muku tutsu. Shine kuka yi wannan saurin, ba burgewa kuka yi ba. Dukkan ku, ba mutum ɗaya nake ba, duk gwamnonin Najeriya nake wa, musamman na arewa marasa kishi.
Yayin da Honorable Saleh Yahaya Taki ke wannan batu, a gefe guda shi ma Mallam Usman A. Aliyu da ke fashin baki kan dokokin ƙasa na ganin baiwa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kai kaɗai ba zai biya buƙatar da ake nema ba, har sai an sanya ido kan yadda za su yi tasrifi da kuɗaɗen. Har ma dai bai gushe ba sai dai buƙaci gwamnan Kano kan ya tabbatar da irin wancan 'yanci ga fannonin da suka shafi shari'a da kuma majalisar dokokin jihar.
Ƙananan hukumomi ya kamata su sani cewa ba an ba su wannan 'yanci ba ne domin su yi wadaƙa da dukiyar jama'a, an ba su ne su yi aiki su rage wa gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya wannan matsalolin talaucin. An ba su ne domin su tabbatar sun yi ayyuka a ƙasa sosai da sosai tunda sun fi kusa da jama'a. Sai kuma su majalisun jiha ya kamata su tsaya da ɓangaren ofishin shi babban mai bincike na Local Government Auditor General, su tabbatar da cewa ana yin aiki sosai da sosai, su ƙananan hukumomi ba sa almubazzaranci da dukiyoyin jama'a. Wannan abu ne mai kyau. Sannan kuma su ma'aikatar ƙananan hukumomi su ma suna da taka rawar da za su yi domin su tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai, wannan yanci yana tafiya daidai, aikin su na tallafa wasu wayannan ƙananan hukumomi su tabbatar su ma sun yi. Sannan to gwamna ya kamata ya ba da yanci da ɓangaren shari'a a nan jiha da kuma ɓangaren su majalisa, domin wannan abu an riga an yi tsarin mulki, an gyara abin nan, kuma tuntuni tun lokacin shugaba Buhari ake takaddama wannan abu, ake ta jalle kujalle, an ba da modality na yin waɗannan abubuwa. Ya kamata gwamna ya yi ƙoƙari ya ba da wannan yanci na ɓangaren majalisar jiha da kuma ɓangaren shari'a na jiha, domin ko makwabciyarmu nan Jigawa an ba da wannan yancin tun lokacin gwamna Badaru ma an ba da wannan yancin, kuma shi ma gwamna mene yanzu na Jigawa Namadi ya ci gaba da wannan yancin na ɓangaren majalisa.
Sai dai koma wani irin tunani Usman A. Aliyu yake da shi akan gwamnatin Kanan daga ɓangaren masu hidimta mata kafafen yada labarai irin su Habibu Indabawa mai yangu-yangu. Dole ne a yabawa gwamna Abba Kabir Yusuf ko dan ma ƙwararrun da yake naɗawa a kujerun madafun iko.
Yanzu idan ka kallo iyaka gyaran ma'aikatu da mai girma gwamna yake yi, wata ma'aikata tun da aka ƙirƙire ta ba taɓa gyara ta ba, wata kuma ma'aikata tun lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya gyara ta ba ƙara gyara ta ba sai yanzu.
Amma fa mai yangu yangu, kar ka manta fa akwai abubuwan da suka addabi jama'a, ba iya gyaran ma'aikata.
Ai shi mai girma gwamna ko ina da shi, amma abin da nake son na gaya ma yanzu, idan ka ɗauko ma'aikata ta housing, da MD ne a cikinta, yau mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko jajirtaccen mutum tsayayye mai riƙon amana, architect Ibrahim Yakubu Adamu, kuma dama architect ne, masani ne, aka ɗaga likafa wannan ma'aikatar aka mai da ita ministry ta zama da kwamishina. Yau idan ka je abin da zai burge ka, yanda gaba ɗaya aka rushe ta gaba ɗayanta, aka bar block ɗaya wanda da shi da ma'aikatansa da kan famanan sakatare wato Tijjani Muhammad Sharif da kuma daraktoci da ƙananan ma'aikata suna aikin ofis, amma gaba ɗaya rago gurin an rushe su domin jin daɗin ma'aikatar da al'ummar jihar Kano da su kansu ma'aikatan gurin. Isa muke godiya da irin aikace-aikace da shi architect Ibrahim Yakubu Adamu ya ɗauko zai yi a wannan ma'aikata ta housing domin riƙe amana da kuma bunƙasa jihar Kano.
Ba wai ga Habibu Indabawa mai yangu-yangu kaɗai ba, shi ma Salisu SP kakakin Sanin mai nage option A na ganin tausayi da jin kanda gwamna Abba ke nunawa akan Kanawa na ƙara masa kima da daraja idan duniya.
Na zo mu yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa aikace-aikace na alkhairi da ya bujuro jihar Kano birjik ba iyaka. Kuma mai girma gwamna, babban mu abin da ya samu farin ciki, zaka tar mutum na ƙasan ƙasa ya kuka, gwamna da kansa ya karɓi kukan kuma ya share musu hawaye. Wannan abun mu kullum ba za mu manta da wannan abun ba, musamman abin da ya faru a yan shana ɗin nan. Akwai kuma abin da ya faru ni kaina a mazaɓata ta wani dattijo, banda gurare daban-daban da irin waɗannan abubuwa suke faruwa. To a dan haka muna yaba mai girma gwamna bisa wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Kuma mai girma gwamna, muna yaba maka, ka ci gaba da wannan aikin da kake yi. Kuma duk sanda kai irin wannan aikin, ina da gaya ma, duk sanda za ka yi abu, wala kai tawassali da shi, Allah zai karɓa. Kuma ina kira da kwamishinoninsa, dan Allah dan Annabi ku daure ku taimaki mai girma gwamna, ku bashi haɗin kai, kowa i koma karamar hukumar sai taimaki shugabannin yan jam'iyya da yan jam'iyya na ƙasa domin a ba gwamna haɗin kai, domin mai girma gwamna kusan duka abubuwan nan shi ke yi.
Ta tabbata kenan dai duk wasu aikace-aikace mai girma gwamnan shi kaɗai yake yi, kwamishinoninsa ba sa taimaka masa kamar yadda ake zargi.
Tsakani da Allah da yawa shi yake ai a kwamishinonin akwai wa'anda yake suna taimaka masa. Yanzu ka ɗauki kwamishinan yaɗa labarai, wannan mutumin kwamishinan yaɗa labarai ai shakundin ne. Idan kana neman kwamishina tamkar da dubu, in ka samu kwamishinan yaɗa labarai ya kai da masu taimaka masa irin su Alhaji na Godan nan.
Duka dai akan wannan batu na nuna jin kan al'umma da Salisu SP Sani mai nage ke yaba wa Abba gwamnan Kanawa, shi ma Mustapha Ibrahim mai fada da ke jagorantar gidauniyar AKY ya ce sun shirya tsaba a karo na biyu domin tallafar marayu ta hanyar basu jari domin gudanar da sana'o'in dogaro da kai.
A karo na biyu wannan gidauniya za ta yi wani hoɓɓasa na tallafawa iyayen marayu da marayu da jari na sana'o'in dogaro da kai, tare da tallafawa masu ƙananan sana'o'i wayanda suke kakkasawa a bakin tituna da wanda suke kakkasawa a lunguna, wayanda za ka gani cewa suna da nauyi na iyali a kansu, kuma ɗan abin da suke kasawa na sana'o'i bayi da yawa, hatta kai suna shiga damuwa ta rayuwa. Wannan gidauniya bisa jagoranci na za ta yi hoɓɓasa ganin cewa ta tallafa musu da jari da kuma wasu abubuwa wanda za su bunƙasa sana'o'insu don ci gaba da dogaro da kai. Haka su kansu iyayen marayun, wasu za ga in an musu an bar musu 'ya'ya za su shiga cikin damuwa, matsananciyar damuwa, wanda wasu har tana kaiwa an kore su daga gidajen haya da suke zaune. Marayun sun shiga wata rayuwa mara daɗi. Insha Allah wannan gidauniya za ta ci gaba da tallafa musu a wannan ƙuduri, a wannan aiki, wanda in kuka duba a karo na farko tallafawa masu kula da makabartu, mun siyi audugan mata ga makarantun mata mun bayar. Sannan akwai waɗanda iftila'in bashi yake kai su gidajen yari, wanda mun bibiyi wannan mutane, musamman mata, an biya musu tara ta kotu, sannan an biya musu basussukan da suke kansu, sun samu shakar iskar yanci, sun fito sun ci gaba da sana'o'insu bayan mun ba su jari na dogaro da kai.
Yayin da Mustapha Ibrahim mai fada ke wannan batu, can daga karamar hukumar Kumbotso mun karɓi bakoncin Tasowa Ahmad daga ƙungiyar cigaban matasan yankin, wanda ya zo yin kira ga gwamnan Kanawan kan ya taimaka wajen ganin an kammala aikin wata hanya wacce jan kafa wajen gudanar da aikinta ke barazana ga tattalin arziki da kuma lafiyar al'ummar yankin.
Titin da aka fara, mai girma gwamna ya approve, ya alkawarin cewa za a yi shi dan daga wanda ya taso daga Tamburawa zuwa Kwanar Diga, wanda kuma aiki yana tafiyar wahainiya, sai a fara sai kuma ya zama har yanzu aikin ya ki tafiya, kuma ga harkar siyasa tana matsawa. Muna kira gwamnan adalci, gwamna mai tausayi, mai jin kan talakawa, da a jikan al'ummar wannan yanki namu na karamar hukumar Kumbotso. Wannan titin aka yi shi ma Najeriya aka yi wa, domin amfanin manyan motoci da kuma sauransu.
Ba ku da 'yan majalisu ne na jiha na tarayya wanda ku iya kai musu?
Su kansu miƙa muku abin nan domin ƙudurin ya cika da wuri?
Muna da su, to kuma 'yan majalisar ne zai zama in ka je kafin ma ka gan su aiki ne. Sai kai ta faman ganin su, sai kuma ya zama ganin nasu ma ya zama mana.
Amma su suka tura su?
Eh, mu muka tura su.
Kuma a ce kenan an tura mota ta buɗe ku da kura.
Eh to, ka san yanzu dama wasu in suka samu dama suka tafi kuma shikenan, sai kai ta ƙoƙarin ka gansu ma sai abin ya gagara. Shi sa muke kira da gwamna mai tausayi, mai jin kai, wanda kuma yana jin koken talakawansa. Kuma yankin nan yanki ne wanda yake idan aka yi wannan titin zai ƙara bunƙasa tattalin arziki, domin akwai kamfanoni, masana'antu da sauransu.
Tasiu Ahmad kenan, guda cikin jagororin ƙungiyar ci gaban matasan ƙaramar hukumar Kumbotso. Duka dai a yankin na ƙaramar hukumar Kumbotso, ita ma wata ƙungiya ta APC da ke rajin samar da daidaito da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar ta gudanar da wani gangami a gidan siyasar dattijan jam'iyyar Alhaji Sula Unguwar Rimi da nufin bayyana manufofin da ta sanya a gaba. Kamar yadda Honorable Musbahu Yusuf Ali da ke matsayin kujerar sakataren ƙungiyar ke ƙarin haske.
Wannan tawaga da take gabanka mai rajin tabbatar da sasanci da haɗin kai da sulhu a jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Kumbotso, wato APC Unity and Reconciliation Group, wacce mun kafa ta da kanmu bisa kishin wannan jam'iyya, bisa abubuwan da muke ganin suna faruwa, wanda muna ganin da ikon Allah da gudunmawar mu za mu iya kawo sasanci da daidaito domin a samu nasara ingantacciya ɗaurariya a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar. Ranka daɗe, wannan kwamiti ya haɗa da masu ruwa da tsaki da suke wannan ƙaramar hukumar Kumbotso, haɗa da tsofaffin kansiloli, tsofaffin supervisory councillors, shugabannin jam'iyya, ciyamomi na caucus na mazaɓu, hukumar lidoji da kuma ƙungiyoyi na matasa na jam'iyyar APC da ƙaramar hukumar. To ba tare da ɓata lokaci ba, saboda irin wannan ziyara da yawa a gaban, zan gabatar da jagoran wannan group, Honorable Umar Sani Gado Gado, domin ya yi cikakken bayani game da makasudin kafa wannan group da kuma ayyukan da muka sa gaba.
Da kammala wannan jawabi na tsohon kansila a mazaɓar Gurin Gawa Honorable Musbahu Yusuf Ali, sai shi ma jagoran ƙungiyar Honorable Umar Sani Gado Gado ya bayyana dalilan da ya sanya suka ziyarci tsohon shugaban ƙaramar hukumar da nufin neman tabarrakin aikin da suka sanya a gaba.
Ranka ya daɗe, mun zo gabanka ne ba don komai ba domin mu nemi sa albarkarka da goyon bayanka 100% domin mun ɗauko wani aiki wanda za mu iya cewa aƙida ce ta magabata, aƙidar zama lafiya, aƙidar haɗin kai, aƙidar alkhairi. Kuma tun da muka tattauna za mu fara wannan tsarin, ranka ya daɗe, muka ce ba za mu fara ta ko'ina ba sai mun zo gaban uban ƙaramar hukumar Kumbotso, kakan ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ya yanke wa ƙaramar hukumar Kumbotso cibiya a mulkin soja har aka zo wannan mulki na siyasa. Ranka ya daɗe, muna da kuka. Kukan mu 'yan jam'iyyar APC, ranka ya daɗe, shine muna fatan haɗin kai a ƙaramar hukumar Kumbotso, muna son a samu unity. Muna so ka kira 'ya'yanka, muna so ka kira jikokinka, ka jawo kowa kunne, kai ba da umarni a samu haɗin kai a ƙaramar hukumar nan, ka ce a je a ɗinke uwa ɗaya uba ɗaya a yi aikin jam'iyya don a samar da haɗin kai.
Da alama wannan jawabi da Honorable Umar Sani Gado-Gado ya gabatar shine ya baiwa Alhaji Sula Unguwar Rimi tabbacin ba da goyon baya da haɗin kai ga duk wani mai kishi da son ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso da kewaye.
Ni ina tare da ku, ni na kowa ne. Ba wani mutum da ba nawa ba Kumbotso. Dalilin da na faɗa, kowa Maniri yaro na ne, ɗan Shana yaro na ne, Naziri yaro na ne, ba su ne uku ba ne? Ba wanda ya ban kuɗi, ni na ɗaya da shi da kuɗi na. Saboda haka Nana ni kowa in kun zo Kumbotso za mu da mu da ku ku taru, ku ne matasa, kuma komai ƙaryar mutum da matasa zai yake gadara. Kuma ku ne in kun ga mutum zai kuskure da kuka zo da cewa a haɗa Kumbotso, in kun ga zai kuskure ku ga ma gaskiya. Kun ce me? Wannan shine sai a zauna a lafiya, ni kowa na wani. Ba wanda duk jam'iyya ta ce ta ajiye shi mu yi shi.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka kuma duk wanda ya da ni na taimake shi da ya kula ni shi kenan, in bai kula ba daman da arziki aka gani. Ina da sutura. Ba wani zai ce ya tada ni babbar da arziki aka gani, kuma duk sutura da Allah yake mutum yin wannan. Saboda haka mun na yarda da ku, na yarda da Allah, ai wannan abu a haɗa kan Kumbotso. Alhamdulillah, Allah sa a gama lafiya.
Dattijo Alhaji Sula Unguwar Rimi kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Dawakin Kudu da Warawa.
Shi kuwa sarkin yaƙin jam'iyyar APC a sanatoriya ta Arewa, Alhaji Sani Garka ɗan Batta, na ganin idan har ana darafa fidda uwa ake. Magana dattijan yake akan nagartar Sanata Barau Jibrin da ya ce kaf cikin 'yan siyasar jihar ba shi da tsara idan har ana magana ta cancanta.
Jarin ɗan siyasa jama'a, to Allah bai Barau. A yau duk ɗan siyasar da yake a Kano, kai ba Kano ba, ko duk Najeriya, in dai gaba da gaba za a yi a tunki, to sai Barau Jibrin sai ya kare.
Amma ba baka cewa kusan 'yan wankiya ne da a tare da shi sanata.
Ina, ai Allah ne makwarjini, kuma Allah yana taimakon mai taimako, domin shi ne ya ce mi taimakon, yake cewa ya yi aljanna faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa, ya yi tattalinta don masu tsoron Allah. Su wane ne? Sai ya ce waɗanda suke ciyarwa da daɗi ba daɗi suna ciyarwa, amma aka ji bare kuma yanzu ga Allah ya bahi Kawu Sumaila, ga Kabir Alasan, ga mai girma Ƙofa shi ma ya higo, ga Alasan Ado Doguwa, ga Rogo, ga yauransu gaba ɗaya. Wannan to Santoriya ta Kudu kafin 11 su kawu sun kawo ta, Santoriya ta Arewa kuwa kafin ƙarfe 10 Barau Jibrin ya kawo ta.
Santoriya ta Tsakiya.
Za su kwasa mu kwasa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da waɗannan kalamai na Alhaji Sani Garka ɗan Batta muke naɗe tabarmar shirin a madadin dukkanin abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.